Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Tinubu ya yi ganawa farko da shugabannin tsaro a fadar Aso Rock. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. A karan farko, shugaba Tinubu ya gana da hafsoshin sojoji na jami'an tsaro tun bayan karɓar mulki a ranar Litinin. Janar Lucky Irabor, shugaban hafsoshin tsaro, shine ya jagoranci hafsoshin zuwa fadar shugaban ƙasa wajen taron. Sifetan 'yan sanda Usman Alkali Baba Yusuf Bichi, Darakta Janar na hukumar tsaro ta farin kaya DSS ma sun samu halartar taron. A yanzu haka shugaba Tinubu na ganawa da jami'an tsaron a fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Lucky Irabor, shine ya jagoranci taron a ranar Alhamis 1 ga watan Mayun da muke ciki. Shugabannin tsaron da suka halarci taron sun haɗa da babban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Faruk Yahaya, babban hafsan sojin ruwa Vice Admiral Awwal Gambo, babban hafsan sojin ruwa Air Marshal Isiyaka Amao da kuma Sufeto Janar na 'yan sanda Usman Alkali Baba. Sauran shugabannin sun haɗa da babban daraktan tsaro na farin kaya DSS Yusuf Bichi da babban darakta na hukumar leƙen asiri ta ƙasa Ahmad Rufai Abubakar. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.